Billahi min shaitanir rajim. To alhamdulillah, mun kawo karatunmu na ƙarshe a cikin Shamsul Ma'arif Kubra, kamar da muka alƙawarta cewa za mu kawo bayanai guda 10. To zuciyar imani ita ce cikon zuciya ta uku a cikin bambancin da aka kawo tsakanin ruhi da kuma ƙalbi. To zuciyar imani ita ce kashi na uku a cikin ƙalbi ɗin. Ita ce gaskiya haƙiƙi wadda ke tsakiyar zuciya. Ita ce cibiyar tunani da zikiri, ambaton Allah. Wannan zuciya tana da mataki guda bakwai da kuma haske guda bakwai da ruhi da ilimi na kimiyya. An ambaci cewa ruhi ita ce tsakiya wadda haskenta ke bayyana, kuma da ita ne mutum yake fahimtar abubuwan sirri. Ta hanyar ruhu ne ake fahimtar hadisai, sirrorin wato sararin samaniya. An ce ruhu ita ce wadda ba ta ji, ba ta gani, kuma ba ta magana ba, kuma tana sane da abin da ke faruwa, sannan kuma har sai ta shiga zuwa cikin ƙirji. So fahimtar ilimin gaskiya don samun hangen nesa da haske na nuraniya, ana buƙatar duba zuwa ga asalin haruffa, sirori wato da kuma ilimin sanin Allah. Wannan yana faruwa ne ta hanyar ido na cike da basira. An kawo a littafin ruhu, wato na ruhi, cewa ruhu tana da mataki uku: ruhi mai aminci, wato ruhul amin, wanda ke nuna matakin farko shine ruhun addini da ke sauka a cikin zuciya. Sannan ruhu mai tsarki, ruhul qudus, wanda yake wanke zuciya daga dukkan abin da ba Allah ba. Sannan ruhul qudus, wannan shine mataki na uku wanda ke nuna hasken hikima da fahimta. A ƙarshe an ce lallai ne ba a ji, ba a gani, kuma ba a magana har sai ruhi ta sauka a cikin ƙasa. Wannan bayani kenan na malamai game da bambancin ruhu da kuma ƙalbi. To alhamdulillah, ɗan ƙanƙanin almajirinku Abubakar Musa, Rijau, Niger State. Don ƙarin bayani sai a kira mu ta wannan number waya ko a yi WhatsApp 070 66 66 7894. Alhamdulillah.